Batun sauyin sheka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar yadda rahoton BBC ya bayyana. Rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta amince domin biyan kuɗin sakin ɗan wasa Matheus Cunha, wanda ya kai kuɗi har euro miliyan 62.5. Bayan da duk aka cimma yarjejeniya wato na yiwuwar sauyin sheka tsakanin ɗan wasan zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kuma Manchester United ta yarda za ta biya wannan kuɗin ne a cikin kunshin kaso uku. Yanda za ta biya kaso na farko a cikin wannan wato bazarar, sannan za ta biya kaso na biyu a cikin bazarar kaka mai zuwa, sannan kuma ta biya wato a ƙunshi na uku a cikin bazarar shekarar 2027. Yarjejeniyar da aka shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta biya wannan kunshin kuɗi ne har kashi uku a cikin shekaru 2. Baya ga wannan, wani rahoton ma ya nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United din ta amince da biyan kuɗin sakin ɗan wasa Liam Delap na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ipswich Town. Kuɗin sakin ɗan wasan wanda ya kai har euro miliyan 30 cif, wanda Manchester United din ta amince cewa za ta biya. Kuma tuni rahotanni suka bayyana cewa an cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da wakilan ɗan wasan, wanda kuma yanzu abin da ya rage shine ɗan wasan aka rage domin yanke shawarar amincewa da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Manchester United za ta yi yunƙurin ganin cewa ta kammala wannan sauyin sheka cikin hanzari da zarar ɗan wasa Liam Delap ya amince domin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A wani rahoton na daban, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta yi holan 'yan wasanta a kasuwar sauyin shekarar 'yan wasa na bana, inda ƙungiyar take neman zunzurutun kuɗaɗe da suka kai euro miliyan wato 250. Ƙungiyar ta bayyana wasu jerin 'yan wasan ta wanda ta sa su a kasuwa wanda za su samar mata da waɗannan kuɗaɗen shiga, wanda zai bata damar yin amfani da wani kaso na cikin kuɗin wanda ya kai euro miliyan 230 domin sauyin shekar a kakar wasa ta bana, na ganin cewa an inganta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wadda ta samu kanta a cikin halin ha'ula'i a kakar wasa da aka karkare. Daga cikin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United din za ta yi holansu a kasuwar sauyin shekara ta bana akwai ɗan wasa Alejandro Garnacho da kuma ɗan wasa Jadon Sancho, har da ɗan wasa Antony da kuma ɗan wasa Marcus Rashford. Akwai Andre Onana mai tsaron ragar ƙungiyar da Luke Shaw da kuma Martial da kuma sauran 'yan wasa dai da dama da ƙungiyar take ganin cewar za ta yi holansu, wanda za su bata kuɗi da ya kai euro miliyan 250, yayin da take yunƙurin kashe euro miliyan 230 domin yin sauyin sheka a kakar wasa ta bana. Shin kuna ganin waɗannan 'yan wasanni guda biyu, Matheus Cunha da kuma ɗan wasa Liam Delap, za su taimaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United farfaɗowa kakar wasa ta bana?